Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Tagwaye kashi na 13. Ido huɗu suka yi da Zubi, wacce ko alama ba ta ji lokacin da ta shigo ba. Wani mummunan faɗuwar gaba Hassana ta ji idan ganin ta tsaye ba ko fara'a fuskarta, kamar ba ta taɓa yin dariya ba. Dakewa Hassana ta yi duk da tsananin faɗuwar gaban da take yi. Yi ma Zubi sannu da zuwa ta yi. Ko kallonta Zubi ba ta yi ba, ta ƙaraso cikin falon da takalminta da komai, ta wuce kan kujera ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana jijjiga su. Ba ƙaramin ƙarfin hali Hassana ta yi ba gurin ɗauko lemu daga cikin firij. Ta haɗo da kwaf ɗin gilas ta ajiye gaban Zubi tana faɗin, "Bismillah, ga lemu." Wani matsiyacin kallo Zubi ta bi ta da shi, sannan ta yi murmushi, "Kin ga ba wannan ya kawo ni ba. Zo na yi maki ta'aziyar 'yar uwarki da ta mutu." "Ayya Hassana wai?" Hassana ta faɗa jikinta na kirma. Zubi ta yi dariya, "Wace Hassanan kuma?" "Husaina dai." Inna lillahi kawai Hassana ke maimaita a cikin zuciyarta. Ganin da alama Zubi ta san komai. Zubi ta tsiyaye lemu tana kurɓa, sannan ta ajiye kafin ta ci gaba da magana. "Hassana, yau na zo in gaya miki abin da ke zaton ba wanda ya sani, hatta iyayenki. Kina zaune da mijin 'yar uwarki a matsayinta? Zaman me za a kira wannan? Zaman dadiro ko karuwanci?" Hassana tun da Zubi ta fara magana wani irin gumi ya karyo mata. Zufa ta jike duk sanyin esin da ya gauraye ɗakin. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Haba Zubi, wace irin magana kike faɗi haka? Kamar baki san ni ba, ni ce fa Husaina ƙawarki, ‘yar uwar Hassana wacce ta mutu, ba ni ba." "Dakata Hassana," Zubi ta faɗa cikin ɗaga murya. "Kina tunanin ban san komai ba? To bari ki ji in gaya miki abin da ke kanki baki sani ba. Ni ce nan na ba Husaina shawarar ki zauna a matsayinta kafin ta dawo daga inda za ta je. Na san ta yi miki ƙarya za ta je biki. To ba wani bikin da za ta je. Na san kin san tsohon saurayinta Hafiz, to wurin shi ta je. Ni kuma a duniya ba da wanda nake so sama da Hafiz. Na yi matuƙar farin ciki lokacin da Hassana ta gaya min an yi mata aure, saboda na san hankalin Hafiz zai karkato gare ni. Amma wani abin takaici, duk da aurenta bata rabu da Hafiz ba. Ban ƙara shiga tashin hankali ba sai ran da na zo gidan nan Jabir ya yi min kyautar maƙudan kuɗi, kuma sai na ji zuciyata ta karkata gare shi. Hakan ya sa na ba ta shawara akan ta neme ki ki zauna a gidan nan matsayinta don ta samu damar zuwa gurin tsohon saurayinta Hafiz. Kamar yadda na gaya miki, yana so su haɗu, yayin da ni kuma na yi amfani da wannan damar na raba ta da duniyar don in samu in mallaki Jabir." Cike da tashin hankali Hassana ke nuna Zubi, "Dama ke kika kashe Husaina?" Zubi ta yi murmushi, "Ki dakata mana, me yake ci na baka na zuba? Yanzu ma da na gaya miki ai ba matsar baki na kika yi ba." Cikin tsananin tashin hankali Hassana ta ce, "Allah ne ya matsi bakinki, kuma sai kin yi da na sani, Zubi." Bata bi ta kanta ba, ta ci gaba da kora mata bayani. Na yi tunanin mutuwar Husaina za ta sa ki tona komai ki koma gida. Ni kuma da haka in samu damar auren Jabir." Ta miƙe tsaye ta ɗan yi taku biyu zuwa uku, sannan ta ci gaba da magana. "Ranar da na je ofis ɗin Jabir da niyyar in bayyana mishi son da nake mishi, sai ya nuna min ai shi matar shi bata mutu ba. Ina jin haka na san baki faɗi gaskiya ba. Kuma kin ci gaba da zama a matsayin matar Jabir. Saboda haka ina baki shawara da ki gaggauta tona ma kanki asiri kuma ki bar gidan nan. Ni ce ya dace na zauna gidan nan ko da ban auri Jabir ba," ta faɗa tana nuna kanta. Tana gama faɗin haka ta tafi da niyyar barin gidan. Har ta kai ƙofa ta dawo ta ce, "Kuma kada ki kuskura ki gaya ma wani maganganun da muka yi. Domin yin hakan barazana ce ga rayuwarki. Idan kuma ba haka ba, ke ma za ki bi uwarki inda ta je." Zubi na tafiya Hassana ta faɗa ɗaki ta sa ki ta rufe. Ta fara riskar kuka tana haɗa kayanta cikin turoli. Don wani mugun tashin hankali ta shiga wanda tun da take a duniya ba taɓa shiga irinsa ba. Da misalin ƙarfe 3 daidai Jabir ya shigo gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya watsa ruwa ya canza kayan jikinsa zuwa marasa nauyi. Sannan ya fito zuwa falo don ya ga yau alamar akwai abinci a gidan. Zama ya yi kan dining ya zuba macaroni jollof da hanta. Yana cin abincinsa yana kai masa karo. Sai da ya ji ba sauran guri a cikinsa sannan ya nufi firij ya ɗauko lemu ya tsiyaya a kwaf ya sha. Ya jima zaune kan dining yana danne-danne a wayarsa kafin ya tashi ya koma kan kujera da remote control a hannunsa. Yana ƙoƙarin kunna TV ya jiyo shekshekar kuka daga ɗakin matarsa. Saurin ajiye remote ɗin ya yi ya nufi ɗakin, duk da ya san idan ya yi juyin duniya ba za ta buɗe ba. Barantana kuma ta faɗa mashi damuwarta.
Nokin ya fara yi a hankali kafin ya kira sunanta, "Husaina, ki buɗe mana. Bai kamata a ce ki kulle kanki a ɗaki ba kuma kina cikin damuwa. Waye za ki faɗawa ki ji daɗi? Ga kuma jikin naki har yanzu bai gama warwarewa ba." Jin maganarsa ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Kamar ba za ta tanka ba barantana ta buɗe, amma sai wata zuciyar ta bata shawara da ta buɗe kawai. Haka ta tashi jiki ba laka ta buɗe ƙofar. Ganin yadda idanunta suka kaɗa suka yi ja ya tabbatar mashi da ta daɗe tana kuka. Wani irin tausayin ta ya dira a zuciyar shi. Kama hannunta ya suka koma cikin ɗakin ya zaunar da ita gefen gado. Sannan shi ma ya zauna daidai wannan lokacin kuma idanunsa suka kai kan trolley ɗin da ta haɗa kayanta ciki. Juyowa ya kalle ta da mamaki a fuskarsa, ya ce, "Wannan jakar kayan fa lafiya dai?" Shiru ta yi don bata san irin amsar da za ta ba shi ba. Sai da ya kuma tambayar ta karo na biyu tare da riƙo ta yana ƙoƙarin haɗa jikin shi da nata. Saurin ƙwacewa ta yi tare da miƙewa tsaye ta fashe da wani sabon kuka tana ja da baya kamar tana tsoron Jabir ɗin. Da mamaki shi ma ya miƙe yana tunkarar ta, "Haba Husaina, dan me kike guduna? Ba ki ƙaunar in taɓa jikinki ko kaɗan a matsayina na mijinki?" "Kai ba mijina ba ne Jabir, haka kuma ni ba matarka ba ce. Matarka ta mutu tsawon wata 3 da suka wuce." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Jabir ya faɗa. "Husaina, anya kina cikin hayyacinki kuwa? Ni ne yau zaki ce ba mijinki ba? Ba shakka lallai ƙila kin fara irin shaye-shayen nan na zamani." "Ko ɗaya Jabir, ban taɓa shan komai ba. Kuma dukkan abin da na faɗa cikin hankalina nake. Yanzu zan baka labarin abin da baka sani ba, ko da kuwa yin hakan zai zama shine ƙarshen rayuwata kamar yadda 'yar uwata ta bar duniya." Wani sabon kuka ta fashe da shi, sai da ta yi mai isarta ta yi shiru don kanta ba tare da ta sami mai rarrashinta ba. Saboda Jabir ya riga ya shiga wani hali, so yake kawai ya ji asalin gaskiya abin da ta faɗa, wanda zai sa ya yarda cewa ita ba matar shi bace kamar yadda ta faɗa. Nan ta kwashe labarin abin da suka shirya tsaf da Husaina lokacin tana raye. Na zamanta gidan a matsayin Husainar, wanda daga tafiyar ne bata dawo ba sai da aka kawo gawarta. Amma bata gaya mishi wacce ta kashe Husainar ba. Sannan kuma bata gaya mishi cewa gurin tsohon saurayinta ta je ba. Sai dai ta gaya mishi ta je biki ne kamar yadda Husainar ta gaya mata. Saukar wani wawan mari ta ji a fuskarta, wanda har sai da ta ga wasu taurari. Dafa kuncinta ta yi, ta zube ƙasa tana kuka. Shi ma Jabir ɗin hawaye yake, ya rasa inda zai sa kanshi, inna lillahi kawai yake maimaitawa. Yana faɗin Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Hassana, kin cuce ni, kin sa na aikata abin da ban taɓa aikatawa ba. Amma ai Allah yana gani ba tare da na sani na aikata ba, ko miye ke ce sila. Hassana dai bata ƙara magana ba tun da marin da ya yi mata, kuka kawai take tana da na sanin amincewa da ƙudurin 'yar uwarta. Sace Jabir ya ɗauki trolin da ta haɗa kayanta ya kai mota, sannan ya dawo ya fige ta ita ma ya buɗe motar ya jefa ta kamar wasu kayan wanki. Sannan ya tayar da motar ya fara doka ma mai gadi hon. Da gudu ya zo ya buɗe musu gate, Jabir ya kwashi hanya da gudun tsiya. Da sauri-sauri ta bi bayan shi tana sharar hawaye har tana haɗawa ɗan gudu-gudu. Mommy da Daddy suna zaune falo suna kallon labarai a tashar Al Jazeera. Suka jiyo sallamar Jabir. Daddy ne ya amsa yana ƙoƙarin fita ya ga Jabir ɗin ya shigo janye da trolley. Komawa yayi ya zauna yana kallon Jabir ɗin cike da mamaki har ya ƙaraso ya samu guri ya zauna. Daidai saitin ƙafar Daddy yana matsar ƙwalla. Cike da alamar tambaya Daddy ke kallon Jabir. Mommy ma da alama hakan ne a fuskarta. Suna shirin tambayarsa sai ga Hassana ta shigo da kuka shirye-shirye a fuskarta. Kamar wacce aka jeho, ta faɗi gaban Mommy da Daddy tana ci gaba da kukanta. Daddy ne ya yi ƙarfin halin tambayar su. "Lafiya, me ke faruwa kuka zo haka a birkice?" Wani kuka Hassana ta ƙara fasawa don ta san yau kashe ta kaɗai Daddy ba zai yi ba. Amma ta ƙwammace hakan da zaman da take a gidan Jabir. Su duka babu wanda ya yi magana. Shi ma Jabir ɗin hawaye yake zarya a kumatunsa, ya ma rasa ta inda zai gaya ma Daddy abin da ke faruwa. Daga ƙarshe dai ya yi ƙarfin hali ya kalli Hassana ya ce, "Ki maimaita musu abin da kika faɗa min." Daddy ya watsa mata wani kallo wanda ya sa sai da hantar cikinta ta juya. Sannan ta yi saurin sadda kanta tana hawaye, don ta san babu wasa ko kaɗan tattare da Daddy. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba ta fayyace musu komai kamar yadda ta faɗa ma Jabir kafin su zo nan. Lokaci ɗaya Mommy da Daddy suka saka salati. Kafin daga bisani ɗaki ya yi shiru baka jin komai sai shishshekar kukan Hassana, wacce jira take kawai ta ji an rufe ta da duka.
Don ta san ta cancanci abin da ya fi haka. Duk zafin Daddy da ɗaukar matakinsa kan abu, yau kasa ko da motsi ya yi. Sai Momi ce ta yi magana, amma Hassana ba ki kyauta ba. Ita ma abin da kawai ta iya faɗi kenan, ta yi shiru. Miƙewa Daddy ya yi tare da ɗaukar makullin motarsa, ya kalle su ya ce, ku taso ku dukanku, ku same ni a mota. Yana gama faɗi haka, ya yi gaba da sauri ya buɗe motar shi, zuciyar shi cunkushe da baƙin ciki da takaici. Minti 5 ba a yi ba sai ga su nan sun fito. Gidan gaba Daddy ya umarci Jabir ya zauna, sannan kuma Hassana da mominta suka zauna a baya. Sannan Daddy ya tayar da motar, Malam Bala mai gadi ya buɗe musu gate da sauri yana musu Allah ya kiyaye. Zaune suke gaban wani dattijon mutum wanda kallo ɗaya za ka yi ma fuskarsa ka tabbatar da kamala da ilimi tattare da shi, don ya ajiye sunna a fuskarsa. Bayan sun gaisa, Daddy ya mishi bayani duk abin da ke tafe da su. Malam Kasim ya yi matuƙar mamakin jin wannan abu da ya faru, amma da yake shi addini mai sauƙi ne kuma ya kawo yadda za a warware kowace matsala, saboda haka ya fara yi musu bayani bayan ya yi addu'a da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda kuka sani, tunda ita wannan yarinya dama ba matarsa ba ce, ba mu buƙatar a ce ya sake ta, amma tunda har wani abu na mu'amala auratayya ya shiga tsakaninsu, to za ta yi istibra'i, idan ta gama za ta iya yin aure. Istibra'i yana nufin zama da wacce ta yi zina take yi a gida na tsawon wasu watanni ba tare da ta ƙara kusantar zina ba, don ta tsarkake kanta kafin ta yi wani auren. Ta yi mamakin yadda Daddy ya umarce ta da ta wuce ɗakinta ta yi wanka kuma ta ci gaba da istighfari domin shi Allah gafurur rahimu ne. Haka ta wuce ɗaki su kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Tana shiga ɗakin kuwa ta faɗa kan gado ta fashe da wani sabon kuka don tuno da ta yi da Husaina wacce tare suka yi rayuwa a ɗakin nan, amma yanzu gashi ba ta raye. Zobe ta faɗo mata a rai, a zuciyarta ta rinƙa banka mata Allah ya isa don duk halin da ta shiga ita ce sila, sannan kuma ta raba 'yar uwarta da duniya. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Tagwaye. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsa Idris Adan mai gwanjo.